Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Matar Malam na marubuciya Riyal Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Alhamdulillah, jikin Aswad kan yayi kyau har yana fita waje shan iska. Ba a barin shi shi kaɗai, kullum yana tare da mami tana kwantar mishi da hankali. Ganin hankalin shi ya dawo jikin shi yasa aka sallame sa akan duk bayan wata 3 zai zo ganin likitan shi. Ranar Alhamis suka duro Naija cike da ɗoki son ganin mahaifin shi da 'yan uwan shi. Gefe guda zuciyarsa tana maƙale da sona, amma yana ƙoƙarin ɓoye shi. Kuma haka da yayi ya sama wa iyayen shi nutsuwa har suka gabatar masa da jiran da ake masa akan sakin Ramla. Bai ɓata lokaci ba ya sake ta, nan baba ya shigar da ita kotu don a sauke nauyin da yake kanta. Allah sarki, idan ka ganta sai ka zubar mata da ƙwalla. Ta yi kyau, ta mai da ƙifarta. An saka ranar da za a jefe ta ranar Juma'a. Allah da ikon shi ranar Juma'ar da asuba ta rasu. Bayan ta yi da sallah asuba tana cikin addu'a tana shafa addu'ar ta sauke ajiyar zuciya. Shikenan ta zube a gurin gefen alƙur'aninta da carbinta. Shiru shiru bata fito ɗaukar abin karyawarta ba, ga lokaci yana tafiya. Da na ji ta ga haka shine ta leƙa ta ganta a kwance. Ta shiga ta hauyi mata faɗa, ta ga bata motsa ba. Sai da ta ɗago hannunta jikinta ya matuƙar sanyi ainun. Durƙusa Innaji tai tana kallon fuskarta cikin murmushi ta shafa kanta sannan ta ce, Allah ya amshi tubarki Ramlatu. Na yafe miki duniya da lahira, Allah ya yafe miki haƙƙin jama'ar da ke kanki. Addu'a ta mata sosai kafin ta fito ta faɗa wa babanmu. Shiga ɗakin ya gyara mata kwanciyarta sannan ya fita ya sanarwa mutanen unguwa. Kafin wani lokacin gidanmu ya cika, shi ma Asad ɗin ya zo cikin tashin hankali tare da mami. Yana cewa, Ramla, na yafe miki. Allah ka amshi baƙuntarta ka yafe mata kurakuranta. Innaji ta kira Umma ta faɗa mata kuma ta roƙe ta kar ta faɗa min halin da ake ciki. Haka haka aka gama zaman makoki ba ni da labari. Zaune nake gaban Umma ina zubar da ƙwalla ina kuka. Can na haɗiye kukan ina kallon Umma na ce mata, Umma, laifina ne ba na kowa ba. Riƙe hannuna ta cikin nata sannan ta ce, Aisha, ki daina faɗa haka kin ji? Babu kyau. A'a Umma, bari na faɗa Umma, tunda muka tafi UK ba mu zauna lafiya ba. Ina son shi amma na rasa yadda zan nuna masa. Umma, ki taɓa ƙirjina ki ji yadda yake bugawa. Wallahi Abu Khalil yana raye, taɓa ki ji. Hannunta na kai daidai kan zuciyata ina kallon ta. Murmushi nake tare da zubar da hawaye na ce, kin ji ko? Ai na san yana raye, kawai akwai abin da ya faru ne. Amma bana tunanin ya mutu. Umma, kin san me? Ni fa ina matuƙar son Abu Khalil. Idan aka ce na ba da rayuwata don fansar da tashi, zan iya. Ki yi magana mana Umma, sai kallo na kike yi ko kina mamaki ko na haukace ne? To ba damuwa, idan akan son Imamu ne ko an kira ni zararriya wallahi zan amsa muku. Sai kuma na fashe da kuka ina cewa duk laifina ne, gashi ranar da zai tafi na ƙi na tsaya mai sallama, da rigima muka rabu. Ni kan ban san me ke damuna ba. Shikenan ba komai tunda ba za ki yi magana ba Umma. Komawa gefe ne na cusa kaina a tsakiyar cinyoyina ina rera mata kuka. Dama kowa ya san wannan ita ce ɗabi'ata. Miƙewa ce daga bakin gadona za ta fita. Haɗuwa ce da Abba Lawan, ya Ali, ya Mansur, Anti Bilki, Hassana da Usaina, Anti Momi. Duk sun zuba mata idanuwa. Komawa falon ta zauna tana ajiyar zuciya tare da ɗaukar robar ruwa. Ta sha kusan rabin ruwan. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, ina nazarin mai da yarinyar nan gaban ahalinta ko za ta samu sauƙin damuwar da take ciki. Me kuka ce? Umma na korata kike yi? Dama ba kya son gani na ko? To shikenan sai na faɗa Imamu kina korata, ni wallahi babu inda zan je sai kun nemo min mijina. A razana suka juya ba su yi tsammanin ganina ba. Shigewa tsakiyarsu ne, na je na yi filo da cinyar Umma ina kuka. Su ma tausayi na ba su. Su ma tausayi na ya hana su magana sai kallo na suke. Shikenan Aisha, ba za ki je ko ina ba kin ji? Za mu zauna a nan har sai an nemo miki mijinki. Wa ya ce miki Umma ba ta son ganin ki? Ya Abubakar ya faɗi haka cike da tausayi. Ya Ali ya girgiza kai cikin ƙarfin hali don masifaffe ne, amma yana da raunin zuciya.
Duk da likita ne shi, amma haka zaka gan shi ya sa mara lafiya a gaba yana kuka. Yau ma haka yayi, yana son mun magana amma ya rasa yanda zai yi saboda kukan da ya ci ƙarfin shi. Miƙewa ya bar falon ya shige ɗakin matarsa yana kuka kamar ƙaramin yaro. Hassan ne ya saka hannun shi a aljihu ya ciro chocolate ya miƙa min. Kallon abin nake kamar dodo, girgiza mai kai ne na ce, Abu Khalil ya hana ni sha, kuma don baya nan ba zan sha ba, ni dai ku nemo min shi, ina jin yunwa. Ranar na saka su kuka ainun don na ƙi cin komai, na koma tamkar mahaukaciya. Kaina ya juye baki ɗaya, idan ba Imamu ba, bana tunanin komai. Abin da ke ƙara dagula min lissafi ba komai ba ne sai gizon da yake min. Haka zan wuni ina rigima da abokin hira na kenan Khalil, wanda shi ma yake fama da rashin ƙanwar shi. Abu kamar wasa, ƙaramin magana ta zama babba, duk inda ake tsammanin abu ya ci tura. Dole aka shiga min allurar bacci, ina samun hutawa, su ma suna hutawa. Ana cikin haka Innaji da Baba da ya isa suka zo ganin halin da nake ciki. Ba su zauna ba, suka yi musu jaje sannan suka ɗauke ni sai gida. Ayya Umma, ashe larura ta ce ta ɓoye tata. Dan bayan tafiya ta hawan jini da ciwon suganta ne ya tashi. Ƙarshe Abuja ya Abubakar ya tafi da ita, Khalil ya koma hannun Abba Lawan. Ni kuma Innaji suka dukufa yi mun roƙon Allah. Mu koma baya, lokacin da su Imamu suka rasa jirgin su suka shiga na Dubai, har suka sauka Hauwa na maƙale da shi. Kamar da yadda muka zauna na wancan lokacin haka wannan karan. Tana fakon shi tun a airport ta zare wayar shi ta jefa a abin shara. Ko da suka sauka a masauki ya lalubi wayar shi da niyyar kira ya ji wayan. Ya yi neman duniyar nan bai samu ba, gashi ya yi asarar abubuwa masu matuƙar muhimmanci a cikin wayar shi da na fasa mai. Bai damu ba, amma ɓatar wannan wayar ita ma sai da ta fuskanci matsala gagaruma, dan kamar zai make ta yake ji. Dan ya fi tunanin liƙe masan da ta yi ne wayar ta faɗi, gashi yana son kira na har yanzu ko ya ji ko ina fushi. Ya fita neman koda ƙarama ce, amma saboda tsadar siya ya haƙura bai siya ba. Lokacin tafiyar su na cika suka tafi tashar jirgi, a nan suka ga ana nuna labaran hatsarin jirgin da aka yi. Take hankalin shi ya tashi ya ɗauko jakar laptop ɗin shi, abun mamaki ta yi rugu-rugu. Sikirin ɗinta duk ya rugurguje. Kamar zai yi hauka haka ya je a ranar haka suka tafi, yana tunanin hanyar da zai tura sako. Ko da suka isa London ne ya samu saƙon first email a ƙofar gidan shi. Makaranta ya tafi bayan ya buɗe mata gida. Bai dawo ba sai dare. Tun daga ranar abubuwa suka sha kan shi. Ba shi da lokacin kowa har ta ita kanta. Dalilin da ya sa bai nemi gida ba kenan, ga karatu ga aiki. Abubuwa sun yi mishi yawa. Wani lokacin koma yake yi. Wani lokacin ƙarfe 10 yake komawa gida. Gariya ta sa shi a gaba da fitinar tana son shi. ‘Yan Lebanon ce tana matuƙar son Imamu, shi kuma ya ƙi bata fuska. Ƙarshe fata-fata ya mata ya ce mata yana da mata har biyu. Shi ne fa ta ƙyale shi. Yanzu an samu wata 4 kenan da faruwar al'amarin. Dan har an shiga na 5. Saka iyayena ne a gaba da kuka lokacin da na fahimci Ramla ta rasu. Na yi kuka sosai, ƙarshe na ce su maida ni gida. Tsaki na ji ta yi, ta zabga mana harara sannan ta rufe idanuwanta ta hau bala'i. Ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Ta ce mara kunya, watan ke a maida ki ɗakin ki ke yar daɗi miji ko? Kamar zan fasa ihu na ce in na ji ni kan wallahi guduwa zan yi tunda na san hanya. Gwara kawai ki maida ni na tafi. Gara kawai ki bar ni na tafi. Murmushi baba yana kallon diraman mu. Can ya ce ki shirya jibi a maida ke. Murmushi na saki wanda ya daidai da zubowar ƙwalla daga idanuwana na ce, babana na gode, Allah ya ja kwana. Ina gama faɗin haka na koma ɗaki na shiga haɗa kayana da duk wani abu na sai da na tattara tsaf, jibi kawai nake jira. Ai kuwa kamar yadda baba ya ce hakan ce ta faru. Shaƙe mun mota aka yi da kayan tsaraba ya isa ya maida ni. Ni kuwa dalili na dawowa ba komai ba ne sai don wayata da na barta a gurin Umma. Kuma ina da yaƙinin akwai lambar maman Husna da Anta Halima. So nake na bincika ko sun gan shi a UK dan har yanzu zuciyata bata cire tsammanin ganin shi ba. Muna isa bayan sallar magariba kwashe min kayana aka yi zuwa cikin gida. Na so ya isa ya kwana ya ce a'a, sallah kawai zai gabatar ya juya. Yana idar da sallah ya min sallama ya juya. A falon Umma na sauka, kallonta ne na kamar ta ƙara tsufa. Cikin ƙarfin hali muka gaisa na tambaye ta na ganta haka. Murmushin yaƙe ta yi sannan ta ce min, ai bayan tafiyar ki ni ma ne ta fama da jinya ban jima da dawowa ba.
Amma ke jikinki da sauƙi ko? Murmushi ne tare da ɓoye damuwata na ce mata alhamdulillah na ji sauƙi. Hira muka tsinke da yi, a nan nake tambayar ta ban manta wayata ba? Tana nan kullum sai na saka miki ita a caji. Ta faɗa, ɗauko min Khalil yayi na kunna ta, komai nata yana nan, layina na London ne yana yi, amma MTN ɗina yana nan normal. Duba cikin account ɗina ne na ga akwai kuɗi kusan 2,000 da wani abu. Ajiyar zuciya ne sannan na shiga ma'ajiyar wayar na fara bin sunayen, sai ga Anty Halima. Jikina na rawa na kira ta. Abun haushi wai switch off. Ci gaba ne da dubawa har na isa kan namban Maman Husna cike da taraddadi na kira. Abun mamaki sai ga ta tana ringing. Ɗauka ta yi tare da sallama. Sauke numfashi ne cikin farin ciki na amsa tare da cewa Maman Husna kin manta da ni ko? Aisha ce fa. Au Aishan Malam Usman ko? Amma ai ni zan ce kin manta da mu tunda kika tafi ko ɗan flashin ɗin nan babu. Gashi tunda ya dawo da abokiyar zaman ki ta ki hulɗa da mu. Sai su Anita da su Robeka. Dam ƙirji na ya buga har numfashi na ya ɗauke. Can ta sake cewa kina ji na kuwa? Ko ba ke bace? Muryata na ruwa nace kina nufin yana nan lafiya dan Allah? Sai kuma na yi shiru na tuna wannan matsalar gida ne ba ta waje ba abin da nake shirin faɗa mata. Gyaran murya na ce tun wata 2 da suka wuce nake neman layin shi ban samu ba. Baya shiga shine na kira ki ko zan samu ta gurin baban Husna idan ba zan takura ki ba. Ayya kwanaki ni ma kusan sati 3 kenan na tambaye shi namba ya ce wai wayar shi ta faɗi amma yanzu yayi welcome back. Kuma ina tunanin ko yayi yanzu ki gwada kira idan bai shiga ba sai na turo miki. Ta ce min a'a ki bani baya shiga kuma ina zargin ko na yi mistake ne. Ba musu ta karanto min daga wayar mijinta ni kuma na ɗauka a jikin wayar Umma. Godiya ne mata sannan muka yi sallama. Gwada kiran layin ne ya shiga. Yana ɗauka na rasa me zan ce masa sai kawai na kashe sannan na tura masa saƙo kamar haka. Assalamu alaikum, idan ka manta da haƙƙin matar da ka ajiye yana da kyau ka tuna da haƙƙin uwa. Dan a duniya babu mace mai darajar ta a gare ka. Sannan abu na gaba shine ka yi gaggawa turo min da sakina don na gaji da zama da igiyar aurenka a kaina. Idan kuma ka ƙi to tabbas zan maka ka a kotu a raba auren. Na gaji da zama da aurenka a kaina. Sako daga Aisha Daura. Ina gamawa na tura masa saƙon ba tare da jin ko ɗar ba. Yaro kwanciya ta ne cike da farin cikin jin yana raye amma abin haushi ko ya neme mu. Zan iya cewa rabona da na yi bacci haka har na manta. A can kuwa London abubuwa ne suka sha kansu. Inda ya haɗu da wani Bayahude ya kunna masa wuta ya taso shi a gaba da fitina. Ya kai sukar shi wajen manyan malaman makarantar da kuma gurin aikin shi, inda ya ta cewa ai Imamu ɗan Alƙa'ida ne na Pakistan da Afghanistan. Take aka shiga kawo wa Imamu ziyarar bazata cikin gidan shi tare da masa binciken kwakwaf. Hankalin Imamu ya yi matuƙar tashi, dole aka dakatar da shi a makaranta da wajen aiki kuma aka hana shi fita daga ƙasar. Yanzu haka halin da yake ciki kenan babu wanda ya faɗawa dan ana bincike ne cikin sirri. Tunda ya gane haka sai ya ƙoƙarin datse alakar shi da kowa har ita ma Hauwar. Ya raba ta da ƙawayenta Turawa. Dan ko maƙotansu ba sani ba. A halin da yake ciki ne kuma na tura mishi saƙo. Yana gani ya shiga neman layi na bai samu ba. Washe gari bayan sallah asuba ya kira ni lokacin ina azkar idanuwa na a rufe. Na ji kiran dan na kunna wayar. Ɗauka ne na kara a kunne na tare da sallama na ce yawwa. Saki nawa kai mun dama ba ni da iddarka. Rintsa idanuwan shi kamar yana gabana kafin ya ce please ki saurare ni. Ki yafe min abin da na miki amma zan so umma na ta yafe min. Aisha ina cikin bala'i. Gabana ne ya faɗa amma sai na yi fuska na ce to ni ina ruwana kuma kawai ka sake ni. Ni babu ruwana. Murmushi ya fara yi cike da inda inda ya ce Aisha yau jami'an tsaro na USA za su zo su tafi da ni. An mun sharri wani ɗan ta'adda ne don Allah ki saurare ni. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.